Muku akwai aiki fa. Wato yanzu kamar karatunmu ne na fiqhu sira da ana ƙoƙarin a shirya mutanen da za su fuskanci aikin ne tukuna, saboda neca na aikin ko yana buƙatar a samu mutanen da jikinsu yana da mujalada, ma'ana in sun caki kusa za su manta da, amma ka caki kusa sai an tafi wurin likita, ƙarya kake, ba za ka iya wannan aikin ba. Shi yasa muka kawo muku sahabi ne yana sallah, an sa shi muharasa ne, ma'ana yana gadi ne, aka harbe shi da kibiya ya cizge ta jefar, aka sake ya cizge, aka sake ya cizge, ya tare ya gama sallah. To yanzu wani in kusa ta karce shi kenan sai ga akara maka Allah can an tafi asibiti. Ya da Allah ƙarya, in ka kurje wallahi ƙarya ne, tunda baka mutu ba ka goge da ƙarfi za ga jinin ya tsaya, ka tafi ka kai abin da ya dace kawai. Amma kai ne ana ta wani lallaɓo haka, a akara maka Allah an sa bandeji, ƙarya ne. Duk suna bata mutane lokaci ne. Wannan aikin haka yake buƙata wallahi a tashi a shirya. Akwai aiki akan masu mulki, akwai aiki akan 'yan siyasa. In na ce akwai aiki ba wai a kansu ba, mu masu da'awa za mu yi aikin gyaran masu mulki da 'yan siyasa da 'yan boko da 'yan har masu tura baro. To in ya zama mu ba mu shirya ba, shirin nan ba fa na baki ba, ba wai an shirya eh ba, a'a, dole ne sai ya zama akwai kayan aiki na ilimi, akwai zuciya mai daurewa da daurewa da turjewa, sannan sai ka cire kanka kwaɗayi. To kun ga matakin ko shine ka koma tunanin nan na ɗazu. Matakin farko, ka ɗauki kanka a bakin komai. In ka ɗauki kanka kai ne wane ko, to kaga kana da wani irin abinci da sai shi kake ci, kana da wani gida da sai irin shi kake kwana, kana da wata katifa da sai a irin ta kake kwanciya, kana da wani bargo. To waɗannan tsadar su ko, to shine imaninka. Amma an ka ɗauka kai ba kowa bane, an yi taro an gama, eh, sai ka ja nan, sai kai kwanciya ka nan kawai ba ko. Ina fata an gane. Shikenan, to ba za a taɓa cin imaninka ba. Amma an ka ɗauka bana yanzu ana aikin hajji, ni na babban malami ban je ba, to shine zai kai ka office to office, office by office, from one office to the other, kana neman a taimake ka a baka kujera hajji. Kullum munasaba ta kai ni hukuma alhazai ta jihar Kaduna, sai in gansu gashi nan, sai ga a daidai lokacin da suke zuwa suna wuni a wurin hukuma alhazan nan, shine lokacin da za su tara matan aure su karantar da su addini, shine lokacin da za su tara samari su karantar addini. Amma suna cin shekara ne suna zuwa suna wuni a wurin hukuma alhazan, a saba da su, saboda a kai sunan shuri kaza, a kai sunan shuri kaza. Ko kun fahimta jama'a? Saboda wai shi ya ɗauka to ai shi kamar shi ba a yi hajji ba na ba shi ba, to ai shi kamar shi a ce bana bai yanka rago ba, to ai shi kamar shi yanzu har yanzu bai wa iyalin shi ɗinkin sallah ba. Idan ka ɗauki haka, to tsadar kuɗin da za ka yi wannan abin shine mutuncinka da addininka. Amma ka ɗauka kai ba kowa ba ne, to sai ga ka tsaya yaɗa wannan sunna, wannan aƙida, wannan manhaji. Amma wannan riga na yi wa'azi da ita, an yada a ƙasar an ganni, wai kuma gobe in sake sa wannan riga. Kun san haka malamai suke yanzu. La haula wala quwwata illa billah. Yan siyasa muka sani da wannan. Wai kullum riga ɗaya zai sa, gobe ba zai sa ta ba, har abada kuma ba zai sa ta ba. To don Allah yanzu idan zai shekara 4 yana mulki, akwati nawa na riguna za a tara? Kullum kenan ana wurin tela. A ina za a samu wannan dukiyar? Haka yake da yanzu, haka zai ci gaba in ya sauka? To kun ga ƙarya ne ashe, bai kamata a fara ba. To malamai ma sai suka ɗauki wannan wa'azin Gwandu ya sa riga iri kaza, an tsallaka Birnin Kebbi tafiyar awa 1 ce ko da rabi, wai kuma wata rigar zai sake sawa. An sake dawowa Jega, wai nan ma wata rigar zai sake sawa. Malami, to ina kuɗin waɗannan rigunan za su fito? Shine wurin waɗanda zai aikin gyarawa, to ina zai gyara su? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ku ɗauko kanku rayuwa mai sauƙi jama'a. Sai da Umar ya shigo ɗaki da rana ya sama Annabi kwance akan keso tabarma.
Ya tashi bacci, zufa tana zuba jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, karauni tabarmar keso. Sai ce, wa anta ya Rasulallah ala mithli hadhihi alhala, kana wannan hali ga ka kai ne manzon Allah, ga Kisra, ga Kaisar, ga wane ne, manya-manyan sarakunan kafirai. Sai ce, Umar, baka yarda su ci duniya mu mu ci lahira ba? Sai ce na yarda. Sai ce haka abin yake, haka abin yake. Amma babban matsalar da ake jan hankalinka a wannan lokacin, annabi ba zai iya kwantar da kanshi su kawo ba, amma ya isa ya rubuta musu takarda kuma ya ce da su aslim tuslim, musulunta ka kuɓuta, ka kuɓutar da mutanenka, wa illa alaika ismul irisiyyi, in ba haka ba duk talakawanka in suka yi kafirci kana da zunubi a kansu. Ya isa ya rubuta haka? Bai isa ba. Duk masallacin da na je yanzu ne sallar magariba, na ga liman ya san ni, to shi kenan na ce zan miƙe zan abin da wani sai ka ji ya ce to akar maka lawo, sun muna Abuja muna bin mutane ne a hankali. Sai in ce a'a, kai ne bako a Abuja, ni a ido na aka gina Abuja. Saboda kaka gaya min Abuja, kaka gaya mutanen Abuja, wa'azi kuma aiki na ne, ban ni zan yi mai dameji ne in ne wa'azi akan tsafi ko akan shirka ko akan zalunci, shi kuma ya san hakan za a yi. To ka gani? To me ya kai shi tsoron? Amma inda a garin su ne a Gashuwa na je wa'azi, zai ce akara maka Allah an ci ubansu. Kaji munafiki. Wannan ita ce matsala jama'a. Kuma wallahi tallahi wannan duk abin da ya kai haka shine wai wannan sassaucin yana yin shi ne don muƙabilin ɗan wani abu da suke bashi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.